Mai girma gwamna, suna na Dan Bello, malam makarantar nan da yake koyarwa a ƙasar China. Akwai wasu ƙudurce-ƙudurce ne da na kawo maka a nake son in shigar da su jihar Kano. Ah, Dan Bello, ka ce ka baro ƙasar China kenan, ka dawo Najeriya kana son kafa wasu abubuwa. A wannan ƙuduri yayi sosai. Eh, da yake ka san daga can ɗin ne muke son mu riƙa shigowa da abubuwan, ka san a can ɗin ne suna da sauƙi ba kamar nan ba. Eh, a wannan abun farin ciki ne sosai. Ka ce abin zai taimaka wa al'umma da talakawa kenan. Ka san mu al'umma muke wa aiki. Ai ka san mai girma gwamna, abubuwan ne na talaka yanzu ai komai komai mai ake ba sai mun nuna musu wai muna son su ko wani a mu ci gaba da nuna musu a social media mu na Allah ne, tsakanin ni da kai kuma sai mu dinga kashe mu raba. Ka san dai harka take. Akwai kuma kwangilar fa shigowa da mata. Ka san wancan gwamnatin haka muka dan dinga abubuwa da suka shafi haka. Kai Dan Bello, ku can daga ofis. Duk kudirin da ba na al'umma ba ne ba, ni ba zan karɓa ba. Ni daga ganin nan al'umma nake wa aiki. Ka koma can ƙasar China da ba su san kishin al'umma ba, ka ci gaba da yi musu
I'm very stupid, I'm very foolish.
Jihar Kano ba wai ta mutanen banza bace, mu mutanen kirki ne, ba za mu bari jihar Kano ta lalace ba. Bodyguard, abu ce wanda Dan Bello. Hello, hello, mai girma matokin ni za a yi haka? Eh, to na ji wannan kudirin na kuma yanzu na karɓa, tura 100,000. Yawwa, yawwa, haka nake so, haka nake so. Ba ma naira 100,000 zan turo ba, 100,000 zan turo ma. Kayi abin da nake so.
Wallahi sharrin ma yanzu suka fara gani. Sai na daidaita 'yan Kwankwasiya.
A wannan sha'ani ba kai ba wayo ba dabara. Eh, a yi musu haka. Yanzu ma kuka fara gani inda sharri da kage da sharri, yanzu ma kuka fara gani.